Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
أنزل إليك من ربك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويا الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Wannan maganan da kafirai suke magana suna mamaki yaya za a mutu a zama mutane sababbi bayan an zama kashi an zama ƙasa, yaushe za a yi tashin kiyama ya zama gaskiya. Ubangiji ya ce wa yaral ladzina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbikal haqq. Allazina utul ilma, amma malamai wanda aka ba su ilimi su ne malaman attaura wanda suka musulunta, da malaman injila wanda suka musulunta, da malaman sahabbai wanda suka yi imani duk abin da annabi ya faɗi gaskiya ne. Su kam kashi ukun nan su ne utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika alhaq, suna ganin wannan magana gaskiya ne. Wa yahdi ila siratil azizil hamid, duk abin da annabi ya zo da shi, duk abin da ya faɗa magana ce ta gaskiya mai shiryarwa zuwa hanya. Wa yahdi ila sirati, zuwa ga hanya badaidaiciya na al'azizi Allah, alhamidi abin godewa. Duk abin da Allah ya kawo annabi ya faɗa mutane gaskiya ne mai shiryarwa ne.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Kafiran da har yanzu suka ci gaba da mamakin cewa in an mutu za a tashi, suna cewa hal nadullukum ala rajulin, wane ne yake so ya zo mu nuna masa wani mutum, wa yake so ya zo mu nuna masa wani mutum? Abin da yake ba da labari wai in an mutu an zama kashi an zama ƙasa, wai za a sake tashi a zama sababbin mutane. Duk wanda yake so ya ga wannan irin mutum ya zo mu nuna masa shi. Wai annabi din ne wani mutum ga abin da yake faɗa, mutum ne wato wanda ba a san shi ba, ina faɗin magana da ba a san ta ba. Hal nunabbiukum, hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza muzziktum, yana baku labari wai in aka kuka mutu aka lala aka tsitsinka namominku aka kakkarya kasusuwanku aka suka rididdige suka zama kashi suka zama ƙasa, kullum wazzakin kowane irin mutsukewa da rididdigewa, domin da mutum ya mutu namansa ya lalace saura kashi, kashin ma ya lalace ya zama ƙasa, nama ya zama kashi ya zama ƙasa, kashin ma ya zama ƙasa. Amma duk da haka ko ƙonawa aka yi irin na Indiya, su ƙona mutum a zuwa ɗauki tokar a watsa a cikin teku, to Allah zai tattara kifayen da suka sha wannan tokar su fito da mutumin a kawo shi filin kiyama, balle a cikin ƙasa. Idza muzzimtum kullu mumazzaqin, yana cewa innakum lafi khalqin jadid, wai za ku dawo ku zama cikin halitta sabuwa, wai suna mamaki.
أفترى على الله كذبا أم بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Aftari ala Allah kadiban am bihi jinna bal alladhina la yu'minu bil akhirati fil azabi wad dalal al ba'id. A wannan mutum a iftara ala Allah kadiban, shin ƙarya ne yake yanka wa Allah, yake cewa Allah ne ya faɗa ya aiko shi, wai in an mutu an zama kashi an zama ƙasa, wai za a tashi? Ƙarya ne yake wa Allah, ko kuma a'a hauka ne, magana ne na hauka? A iftara Allah kaza nan bihi jinna, aka yi istigna'i da alifin, ta alifin, aka bar alifin wasli, aka yi amfani da aliful istifham. A iftara asalin sa kenan, aka ce aftara ala Allah kaziban an bihi jinna, ko dai yayi wa Allah ƙarya ko kuma dai hauka ne, akwai aljanu. Bal allazina la yu'minu bil akhirati fil azabi wad dalal al ba'id. Allah ya ce ko kusa, ko kusa ba maganan hauka, ba maganan ƙarya. Allazina la yu'minu bil akhirati, duk wanda bai imani da lahira ba ya bi wannan annabin nawa, fil azabi su ne cikin azaba, wad dalalil ba'idi da kuma bata manesanci. Shin idan mutum ko ɗan gata in yayi hauka me ake masa? Ɗaurewa. Ana ɗaure shi, ana dukansa tare da gatan nasa, a ɗaure shi ta dukansa ko? Fil azabi, in an sake shi ba ɗauri me zai zama? Bata zai yi a duniya ko a cikin daji. Yace to ku ne mahaukatan da ya kamata a ɗaure ku a ta dukan ku, in kun ƙwace daga mari ku gudu ku bata a cikin daji. Kuma a duniya za ku sha azaba, a lahira kuma za ku sha azaba. Bal allazina la yu'minuna bil akhirati, bal ba haka ba ne, allazina la yu'minuna bil akhirati, kafiran da suka ce ba su yadda za a mutu a tashi ba, fil azabi su ne cikin azaba, wa dalalil ba'idi da kuma bata mane sanci, ba dai annabi na annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
أولم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Su kafiran Makka da suke wa manzon Allah waɗannan miyagun maganganu game da fadarsa, har su dangana masa ƙarya, ƙaryan ma wai Allah yake wa, har su dangana masa hauka. Anya ba sa ganin girman wannan mutum wanda Allah mai sama mai ƙasa shine fa ya aiko shi. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ba sa ji tsoron Allah ubangijin sannan wanda ya aiko shi mai sama mai ƙasa, ga sama ta kewaye su, ga ƙasa ta kewaye su, duk inda suka duba kudu da arewa, gabar da yamma, suna nan tsakanin sama da ƙasa ne, danki ɗaya ne, in Allah ga dama sai ya danke su. Ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardi, ba sa ganin abin da yake gaban su. In sun dubi gaban su sama da ƙasa za su gani, in sun dubi bayan sama da ƙasa za su gani, haka kudu da arewa, ba sa jin tsoro. In na sha nakhsib bihim al-arda, in na ga dama in ji Allah sai in sa ƙasa ta janye su, kamar yadda na sa ƙasa ta janye Ƙaruna, yana nan yana tafiya cikin ƙasa har tashin kiyama. Ba sa jin tsoron in musu haka. Aw nusqit alaihim kiswan min as-sama, ko kuma yanko musu wani abu daga sama ya zo ya rufe su, kamar yadda muka yi wa ashabu laika, wato wanda suka kafircewa annabi, suka kafirce Annabi Shu'aibu, suka kafirce masa, yayi magana, yayi magana, suna masa jafa'i irin wannan, suna masa jafa'i irin wannan, a kawo mana, a kawo azabar mana, a kawo azabar mana. To nan sai aka zuba musu zafin rana da fari, suka rasa yadda za su yi, sai aka musu katuwar inuwa daga sama, katuwar inuwa kamar hadiri haka daga sama. Duk suka zo suka taru ƙarƙashin wannan yawmuz zulla, azaba yawmuz zulla. Sai suka taru ƙarƙashin wannan babban laima, babban inuwa, suna ce shikenan komai yayi daidai, sun samu sauƙi, ga inuwa ta samu. Da suka taru gaba ɗaya sai Allah ya mai da inuwan ta zama wuta, ta rufe su, ta kashe su. Ba sa jin tsoron mu yi musu haka.
Ko mu ja su ta ƙasa, ko kuma mu zubo musu wuta daga sama. Inna fi zalika la'ayatan likulli abdin munib. Amma cikin waɗannan wa'azozi da aka yi, da wannan abun tsoro da kafirai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan irin iko na Allah wanda in ya ga dama zai yi wannan, la'ayatan ya isa abun mamaki li kulli abdin, ga kowane bawa, munibin, mai komawa ga Allah. Domin matukan Annabi yana cikin su, irin waɗannan abubuwa duk ba za su faru ba. Wa ma kana la yu'azzibahu wa anta fihim. Allah ai ba zai musu azaba matukan kana cikin su. Allah ba zai musu azaba matukan kana cikin su. Wannan ya isa aya ga kowane bawa mai komawa ga Allah.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. Ubangiji ya riga ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasbir, kai haƙuri, kai haƙuri ya Rasulullahi. Ka Annabi Dawuda nawa an gaya masa maganganu baƙaƙe, sun yi haƙuri, kai ma kai haƙuri, kai ma kai haƙuri yadda Annabi Dawuda yi haƙuri. Wa laqad haqiqa atena Dawuda minna fadlan. Annabi Dawuda mun riga mun bashi da Allah ya ce yi haƙuri, wazkur abdana Dawuda zalaid innahu awwabun. Duk abin da aka gaya maka na bakar magana, ka tuna abin da aka yi wa Annabi Dawudu mai komawa ga Allah. To wa laqad haqiqa atina Dawuda minna fadlan. Shi Annabi Dawuda mun bashi falala, mun bashi daraja. Ubangiji zai faɗi falalar da ya ba Annabi Dawud, amma sai ya kawo fadalan da na kira don kar ta tasa falalar ta yi kama da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna fadlahu kana alayka kabira. Haƙiƙa martaba da daraja da girman da Allah ya baka abu ne mai girman gaske. Inna fadlahu kana alayka kabira wa kana fadlullahi alayka azima. To amma Dawud sai aka kawo shi da nakira don saboda fifitan da ke tsakanin su. Wa laqad faddalna ba'da an-nabiyina ala ba'd wa atina Dawuda zabura. Wa laqad atina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa Annabi Dawud mun bashi falala, mun bashi girma na annabci da manzanci da kuma sarauta. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu hadida. Wato mutum ne mai yawan tasbihi, mai yawan zikiri. Wa tayra mahshura kullun lahu awwab wa shadanna mulkahu atina al-hikmata fasl al-khidab. Wato in yana zikiri yana tasbihi, saboda son zikiri da son tasbihi, sai duwatsu suna amsawa tare da shi, tsuntsaye suna amsawa tare da shi. Shi ko gashi an bashi wata irin murya mai daɗi a cikin annabawa. Duk annabawa sai Allah ya ba su kyakkyawar fuska da kyakkyawar murya, amma abin da ake banci Annabi Dawud da shi daɗin murya. Yana daɗin murya, in yana yin zikiri tsuntsaye sai su taru suna yi tare da shi, duwatsu suna amsa suna yi tare da shi, saboda yawan tasbihinsa da yawan zikirinsa. Wa laqad atina Dawuda minna fadla, muka ce ya jibalu, ya duwatsu, awi bi ma'ahu, kuma ku ta zikirin da tasbihin tare da shi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wannan shine ya kawo a zamanin mu da muke ciki aka kawo kaset. Idan an buɗe an kunna kaset, mutane sun yi zikiri, to ko da sun tafi, in an kunna kaset din, kaset din zai yi zikiri. Ko sun tafi mutane masu zikirin, an buɗe zikiri, an buɗe kaset, an ɗauki zikiri, to ko sun tafi an kunna kaset din za a yi ta zikiri. To saboda haka wannan in Annabi Dawud ya samu wannan irin mu'jiza, in yana zikiri duwatsu suna karɓa, tsuntsaye suna karɓa. To mu ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin da muke ciki ɗin nan, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da aka aike shi har tashin duniya, mu ma in an buɗe kaset an ɗauki zikiri ko an ɗauki karatun Qur'ani, to ko masu zikiri sun yi bacci ko masu karatun Qur'ani sun yi bacci, da an buɗe sai zikiri ya tashi, karatun Qur'ani ya tashi, duwatsu suna zikiri kenan, kamar yadda wancan duwatsu suke zikiri. Wa alanna lahu alhadida, kuma wa laqad atina Dawuda min fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alhadida. Mun hore masa tsuntsaye suna zikirin tare da shi. Wa alanna lahu alhadida, kuma mun tausasa masa ƙarfe yadda ya ga dama yake yi da ƙarfe, yadda kaga danƙon nan na shingam da yara suke wasa da shi, ko kuma fura yadda ake dunkula ta yadda aka ga dama da ita, to haka yake yin yadda ya ga dama da ƙarfe.
Ba sai ya sa a wuta ba, ba sai ya yi guduma ya buga guduma ba, a'a, yadda ya ga dama yake yi da ƙarfe, yana yin sulke da shi, sulke yake yi da ƙarfe. Wannan kuwa yana yawo ne lokacin da don tun yana saurayi aka naɗa shi mulki, aka naɗa shi annabci din. To sai yana yawo yana gangane yadda sarakuna masu adalci suke yi, sukan yi yawo da daddare suna neman labari, su ɓoye kama, su ɓadda kama, suna tambaya yaya wannan gwamnati take, yaya me kuke ji ake faɗi dangane da wannan gwamnati, me kuke ji ake faɗi dangane da wannan sarki. To yana nan yana neman labarinsa, sai wani mala'ika ya surantu da surar ɗan adam, sai ya tambaye shi ya ce, ya kake jin labarin sarkin ƙasar nan Dawudu, me ake faɗa ne dangane da abubuwansa munana? Ta ko ina ana yabonsa, ko ina ana yabonsa. Shi da abu ɗaya ne kawai suke sukansa da shi, wai bayi da sana'a, a baitul mali yake ci, shi ne kaɗai ne ke ji ake sukansa da shi, amma bayi da wani abun suka cikin mulkinsa. To sai yayi ta kuka ce, ashe Ubangiji ina da abun damuwa, ka nuna mini yadda zan yi in samu sana'a ta hannuna. To shine Allah ya hore masa ƙarfe yana yin sulke da shi. Yakan yi sulke rana ɗaya, yakan yi sulke guda. Wani lokaci ba zai kai ma wuni ba zai ƙare sulke. Wani wuri, wani lokaci tsakanin dare da rana yakan yi sulke biyu. To kowane sulke ana sai da shi dinari dubu dubu. To a nan ne sai ya ɗebi abincin iyalai na fada, sauran kuma yi sadaka da wa fuqara'u. Ya zo a cikin hadisi, ya kamata, ya wajaba kowane mutum ya zama yana da sana'ar da yake cin abinci da ita, tunda Annabi Dawud da kansa kana yakul min amali yadihi, yana cin abinci daga abin da hannunsa take aikata masa. Annabi Dawud kenan. Wa alanna lahul hadida, mun hore masa ƙarfe, mun tausasa masa ƙarfe yadda ya ga dama yake murda ƙarfe, ya abin da ya ga dama da shi.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Tariƙar Tijani an shiga ba a fita, ɗaukan alƙawari tsakani da Allah ba dole ba ne daga mutum ya shi ya sa kansa to ya zama dole akan saboda babin nazori ba hada da wata ɗariƙa. Sannan kuma ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, ziyara kamar bara ce sai wanda bai da gata. Kulawa da sallah da yinta cikin jama'a an samu ta kirki, kuma za a biyayya wa iyaye, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a, ba a shanta ba. Za ka iya? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah, je ka a koya maka yadda ake lazimi, ka samu wanda iya koya maka. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Sai muka ce masa an i'mal sabighati, mu hore maka ƙarfe, to ka riƙa yin sulke. Sulken kuma in ka yi ya zama yana da cikakken, kar ya zama ya haɗe balle ya yi nauyi, kar ko ya manyan ƙofa balle ya ba kibiya dama ta shiga ta samu jikin mutum. Wato ya zama mai cikakken saƙa, amma ba mai haɗaɗɗen saƙa ba. Ya zama ƙofofin da za ka yi kar su bar yadda kibiya za ta samu jikin mutum, kuma kar ka sa manya-manyan zobe, manya-manyan zobe balle ya zama kibiya za ta shigo wa mutum, kuma kar ya zama sirara balle wani abu in ya buga zai fasa, kar ya zama manya-manya kuma balle ya zama yayi wa mayaki nauyi. An i'mal sabighati, ka yi sulke wanda yake mai cikakke wanda zai hana kibiya isowa, kuma ya zama ba mai tsananin nauyi wa mai yaƙi ba. Wa qaddir fi sardi, in ka zo jeranta zobbai ɗin, ka daidaita su, kar su zama ƙanana balle su karye da wuri, da an buga wani mai ƙarfi zai karya su. Kar ku su zama kaurara balle su zama masu nauyi, su wa soja nauyi. Wa'malu salihan, ya ku Dawuda da mutanenka, ku aikata aiki mai kyau. Inni, ni ɗin nan, basirun, ina gani, bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa duka. Haka ne an hore wa Annabi Dawuda ƙarfi. Mu ma a zamanin mu, zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an hore mana ƙarfe. Duk yawancin abubuwan nan na duniya a yanzu da ƙarfe ake yin sa. Ko da yake shi da yake da mu'jiza ne, ba sai an haɗa da wuta ba, ba sai an haɗa da duka ba. Amma zamanin yanzu ma an hore mana ƙarfe, duk abubuwan da ka gani ana yin nan, motoci ne, jirage ne, jiragen ruwa, jiragen sama, kayan yaƙi, kayan aiki, injuna na komi da ƙarfe ake yin su.
Kuma an hore ƙarfen ne shi yasa ake yin su. Mu ma an hore mana ƙarfe yadda aka horewa Annabi Dawud da ɗin ƙarfe, sai dai bambanci shi ba sai ya haɗa da wuta ba, mu ko da wuta ake haɗawa, da injuna ake kera injuna, da wuta ake kera injuna, injuna ko sai su kera injuna, injuna su kera wasu abubuwa. Duk da mu an hore mana ƙarfen saboda da nuna falalan da aka ba Dawuda wani yanki ne daga cikin falalan mu. Mu namu wa kana fadlullah alayka azima, inna fadlahu kana alayka kabira. Shi ko Dawudu wa laqad atina Dawuda minna fadlan, wani abu na falala. Duk abin da aka lissafa nan kaɗan ne dangane da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jibalu awwibi ma huwa at-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabiqati wa qaddir fi sard wa amalu saliha. Ya ku Dawuda da mutanenka ku aikata aiki mai kyau, inni bima ta'maluna basir, ina ganin abin da kuke aikatawa.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له أيدي القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Muna faɗa muku dai darajoji da mu'ujizozi da khawariqul ada wanda muka ba annabawanmu, wanda darajarsu bata kai ta Annabi Musa ba ma, balle Annabi Ibrahim, balle shi Annabi Muhammad da kansa sallallahu alaihi wasallam. Kun ji abubuwan da muka yi musu. Wa li Sulaiman riha wa sakharna li Sulaiman riha, shi ko ɗansa ɗan Annabi Dawud ɗin Sulaimanu mun hore masa iska, wato akan sa masa kujeru ne, a sa kujeru kewaye shi kamar 4,000. Dubu na farko manyan manyan mutanensa daga cikin mutane, sahu na biyu mutanen da mabiya waɗannan manyan, kamar yadda idan manya sun zauna akan sa security su zauna a bayansu, a kujerun bayansu. In manya sun zauna to akan sa security su zauna a kujerun bayansu. To su manyan in sun zauna mabiyansu a sa su zauna a bayansu, sannan sai a sa kujerun aljannu su ma a sa mabiyansu a bayansu. To daga nan sai za a yi tafiya kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, iska ki zo ki ɗauke mu. Sai ta zo ta ɗauki waɗannan jama'a dukkan su gabaki ɗaya su yi sama, sai su je su in sun tashi daga Damascus, wato daga nan wajen nan Sham dai Damascus, kowa dai yana jin sunan Damascus. To a nan ne Tadmir, nan ne wurin kusa da wurin zaman Annabi Sulaimanu ne nan tsakanin wajen Kudus din wajen Tadmir. Daga Damascus in sun tashi ba za su ini ko ina ba sai Istakhar. Istakhar wata ƙasa ce a cikin ƙasar Iran a yanzu, nan za su ini. In sun tashi sai su je su kwana a Kabul. Kabul ƙasa headquarter of Afghanistan kenan. Da yana haɗe da India ne, da duk India ne gabaki ɗaya, kamar yadda aka raba India da Pakistan, aka sake rabawa aka fitar da Bangladesh, to da haka Afghanistan ne ma duk gabaki ɗaya da India ne. Sun ya tashi tsakanin inda yake tashi daga Damascus zuwa Istakhar ɗin, inda da raƙuma ake tafiya, to sai an yi wata guda, ko da jakuna ko da dawaki. Daga nan kuma zuwa Kabul inda raƙuma ake tafiya ko da dawaki, to sai an yi tafiyan wata guda. To duk rana ɗaya zai yi su. In ya tashi daga Damascus ɗin sai ya ini a Istakhar, wato cikin ƙasar Iran. In ya tashi daga wurin kuma sai ya je kwana Kabul cikin ƙasar Afghanistan. Shine aka faɗa mana wannan. To gashi mu a zamanin mu alhamdulillah a cikin mu'jizojin da Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an kawo jiragen sama wanda saurin su ya wuce nan, saurin su ya wuce haka, saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiragen sama da aka kawo mana wanda yanzu fitowansu a duniya duka shekara 100 ne da shekara 2, bullar jirgin sama a duniya duk gaba ki da shekara 100 ne da shekara 2. Nan kuma abin da yasa haka saboda Mu'jiza da karama kullun tafiya suke, ba sa tsaye, kullun suna tafiya ne, ba sa tsaye. To in sun tafi ɗin nan, idan mu'jiza ta wuce gaba, karama ta bi, to sai khawariq al'ada sai su biyo, wato sana'a sai ta biyo, komi yana bi, sai ya zama abin da kake ganin sa da abun mamaki ne, sai wurin wanda ya zama abun mamaki kake ganin wannan abun mamakin a hannunsa. To sai ya zama ga abun mamaki amma baya hannun wani abun mamaki. Sai ga da abin da ake samu a gidan makuna na wasu yadudduka ko wasu irin zannuwa ko wasu irin shimfiɗu, sai ga an zubar a juji, sai ka zo ka tar ya zama abun zubarwa a juji. Saboda abu ya riga ya ci gaba. Saboda haka idan mai tambaya ce, to waɗannan abubuwa da suka bullo na zamani duka, na jiragen sama da kwamfuta da telefon da satellite da irin abubuwa na mamakin nan duka, in kun ce mu'jizar annabin ku ne, me yasa abun bai bullo zamanin annabin naku ba? Sai mu ce ai yanzu ma cikin zamanin annabin namu ake. Kuma dalilin da yasa aka yanke tsakani, shi al'adan annabinmu sallallahu alaihi wasallam baya so a kambama shi, saboda yana da tsananin kusaci da Allah, baya so a kambama shi. To saboda haka Allah kuma baya so a yi masa abin da baya so. Saboda haka sai da Allah ya bari abin yayi nisa har kusan an manta, sai ya ta fitowa da abu, ya ta fitowa da abu. Annabi Ibrahim an jefa shi cikin wuta, ga ta nan wuta mai zafi, amma sai aka ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To gashi nan an fito mana da jiragen sama da motoci, muna cikin jirgin sama, muna cikin mota, a cikin sanyi an buɗe air condition cikin mota, an buɗe sanyi air condition cikin jirgin sama, amma kuma cikin wuta muke ba, ga hayaki ga danja. In mota ta tsaya menene? Ai wuta ce ta mutu. A ashe dama cikin wuta muke tafiya. Kaga ya naru kuni bardan wa salaman kenan. Sannan kuma sai ka shiga ɗaki ka kukkulle ƙofofi da windoji duka, kunna wuta, sai sanyi ya ishe ka, sai ka kashe wutan nan tukun sanyi ya bari. Shine air condition din, bardan wa salaman kenan. Haka kuma abubuwa dai iri iri za a faɗi, an hore wa Annabi Sulaiman shaidanu. To wanda aka hore masa shaidanu da wanda aka hore masa mala'iku suna masa salati ba iyaka, wace mu'jiza ce ta yi ban mamaki? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati, salati mustamirri ba iyaka. To shi dai ina tsammanin ai shaidanu da suke wa Annabi Sulaimanu aiki tun daga rasuwarsa ai ba su sake ba ko? Ai ba su sake ba shaidanun ma, kuma ba mala'iku ba ne, shaidanu ne. Kuma an bayyana mu'jiza ta wannan, ya yi daidai da wanda aka hore masa mala'iku kullum suna masa salati sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallama. To duk da ana nuna mana girman Annabi Muhammad, ba a kara shi da girman kowane annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa alan an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Wa li Sulaimana riha, mun hore wa Annabi Sulaimanu arriha, iska, guduwuha shahrun wa rawahuha shahr, wa asalna lahu ainal qidir. Sannan kuma mun hore masa, mun gudanar masa da magudani na jan ƙarfe tagulla. An ce tagullar da ake amfani da ita duk a duniya daga wancan tagullan ne. Dama ita tagulla kamun Annabi Sulaimanu ya zo, in an samu jan ƙarfe mai kamar tagulla ma, to ko an sa shi a wuta baya narkewa. To sai da aka kawo Annabi Sulaiman narkakken yana gudana, to da gare shi ne aka samu tagulla mai karɓan narkewa a wuta. To an kawo Annabi Sulaimanu tagulla mai narkewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira tana da shekara 9, sai Allah ya hana kafurai zuwa Makka. Yace daga bana innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Sai mutane Makka suka kai mu ga shikenan muka halaka ta zo, banda kafirai ma suke kawo mana kaya nan gari, kafirai suke kawo mana kaya nan gari, su suke zuwa su sai kayan mu, su suke kawo mana kaya. To yanzu ya za mu ci abinci? An ce an hana kafirai zuwa garin nan. Allah ya ce wa in khiftum ailatan, idan kuka ji tsoron talauci saboda an hana kafirai zuwa garin ku su kawo muku abin sayarwa su sai abin ku, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. Da sannu Allah zai wadatar da ku da wata irin falalarsa in ya ga dama. Sai Allah ya fitar da fetur a Saudiya. Daga Saudiya fetur ya gama dukkan ƙasashen da suke maƙwabtaka da Makka, har fetur ya iso nan Najeriya inda muke.
Duk ƙasashen kafirai ba fetur sai ɗan kaɗan kaɗan, dama kayan mu ne. Su dai an san musu ne yadda aka san musu jin daɗi a duniya, amma fetur kayan mu ne. Alkawarin da Allah ya nufa, sawfa yughnikumullahu min fadli in sha'a, kar ku ji tsoron talauci don na hana kafirai zuwa Makka, zan wadatar da ku da wata falala in na ga dama. To sai ya ga dama ya fito da fetur, ya fitar da karafe hannun kafirai, ya fitar da fetur hannunmu. Karafe ba za su motsa ba sai sun nemi fetur a hannunmu. Karafen su da suke yi ba sa motsa sai sun karɓi fetur a hannunmu. To duk wannan wanda Allah ya gudanar masa da fetur a garinsa har ya mamaye garuruka makusata da Makka, har ya mamaye zo kusa da mu nan, ya yi daidai da tagullar da aka gudanar a zamanin Annabi Sulaiman. Tun daga lokacin da kuma a sake gudanar da wata ba, ga ko fetur din yana nan yana ta gudana ko ina, da ko babu shi, sai da saboda wannan aya ne yasa fetur ya bullo. Fa sawfa yughnikumullahu min fadli in sha'a. Wa asalna lahu ayn al-qitri, haka muka gudanar wa Annabi Sulaimanu magudani irin na ruwan tagulla, ayn al-qitr. Shedanun mutane suke mana yanzu, mu da abin da ake nema a wurin mu, mu bauta wa Allah, amma komai shedanu suke mana. Su rediyon da muke amfani da su ɗin nan, su talabijin da muke amfani da su ɗin nan, su kwamfuta, su mene, duk dai shedanu ne suke mana. In kace ai saye muke da kuɗi, mu ce kuɗin kai kai ba shedanu ne suka yi ba. To Allah ya hore ma Annabi Sulaiman shedanun aljannu, mu Allah ya hore mana shedanun mutane, su suke mana komi. Kaga bature ya hada digiri, amma gashi yana nan yana aikin kwalta wa musulmi, ya yi jawur ya tube daga she gajeren wando, yana aikin kwalta, ya gyara maka hanyar zuwa masallaci, zuwa makaranta, zuwa haji, ya maka jirgin sama zuwa haji, ya maka mota zuwa masallaci, zuwa fatauci, zuwa komai. Gashi da ya yi tumbur daga shi sai gajeren wando, ya haɗa dukkan digirori, amma yana duban yadda zai gyara hanya ko yadda zai gyara mota. Shedanu dai an hore mana su, mun dai gode wa Allah, saboda annabin mu ya fi annabawa kenan. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wa li Sulaiman ar-rih ghuduwwuha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu ayna al-qidr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih. A cikin shedanun muta, a cikin aljannu akwai man ya'malu wanda suke aiki bayna yadayhi, gaba gare shi, bi izni rabbi, da izinin Allah Ubangiji sai na Sulaimanu. Wa man yazigh minhum an amrina, da wani aljanni zai kuskure ya ce ya ƙi, ya yi tawaye, ba zai wa Annabi Sulaimanu aiki ba, nuzikhu, nan da nan za mu sa masa azaba, in ji Allah. Sai a sa wani aljani ya doke shi da wata guduman wuta ko wata guduma, shi aljani da ya ce ya ƙi din, wanda ya kauce din. Nuziku min azabis sa'ir, kuma a lahira za a sa cikin azabar wuta.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. يعملون له ما يشاء, da aljannun nan da shaidanun nan da aka hore wa Sulaimanu suna aikata masa abin da ya ga dama, min mahariba, ko gine-gine ne masu tsawo masu kyau, su ne mihrab. Gini mai tsawo mai kyau shine mihrab, saboda haka ake kiran masallaci mihrab, don tsawonsa ya fi kowane gida tsawo. Fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun. Ayamalu ma sha min mahariba wa tamasila, da kuma hotanni. Duk hoton da yake so, in yana so ya masa hoton zaki sai a yi masa, yana so ko hoton me yake so sai aljannu su yi masa. Shi Annabi Sulaimanu a lokacin zamanin su hoto da tamasil, timsal, hoto da za ka gan shi a tsaye kaman zai yi magana, ko in dabba ce kaman za ta yi motsi, ko in zaki ne kaman zai far maka, shine ake ce timsal da Larabci. Kuma sura gabaki ɗayan mahariba wa tamasila. To a zamanin su ba haramta ba, amma mu zamanin mu an haramta. In an faɗi wannan ayoyi amma ba a yi suka ba. A ƙa'idan musulunci, in an faɗi wani tarihi na wani abu na wani annabi ba a yi suka ba, To sai a ce shari'ar mu ta tabbatar da wannan abu, wato shari'ar bata soke ba kenan. Amma in an faɗa an soke, sai a ce to zamanin su kenan, sai zamanin mu ban da shi. To amma nan ba soke ba, amma hadisi ya zo ya soke maganan hoto a zamanin mu. Amma dai maganganu suna da yawa akan hoto. Misali, Ummul Mu'minin Aisha, an ga hoto a jikin labulanta, Annabi yayi faɗa ya ce in ana barin hoto irin wannan mala'ikun rahama ba sa shiga wuri. To sai ta ce sai na yayyanke shi na mai da shi, sai na yayyanke labulen na mai da shi matashin, na sa shi cikin matashin kai. Wato kenan ashe hoto in an yanke shi shikenan ya isa. Wato hoton da duk aka yanke daga cikinsa zuwa kafafuwansa ba a gani, wannan ba magana a kansa. Kamar hotonmu na ɗaukan hoton zuwa haji, kaga ba duk da kafafuwa ake ɗauka ba. Hotunan da suke jikin takardunmu na kuɗi ba duk da kafafuwa ake ɗauka ba, kusan rabi ne ake ɗauka. To in ya zama rabi ba magana akan. Kuma hoto wanda yake mai jiki, wanda yake tsayuwa da kansa, to shine aka fi yawan magana a kansa. Shi kuma ya fi muni in ya zama na mutum, amma in na dabba ne da sauƙi. Amma an yarda in ƙaramin bebi ne na roba, a bar wa yara ‘yan mata, yara su koyi yadda ake renon yara da wannan irin hoton bebi ɗin, an yarda ba hana ba. Haka dai hoto yake. Waɗansu mutane sun tsananta saboda hadisai da suka zo daban-daban, waɗansu mutane kuma sun sauwaƙe saboda wasu hadisan dai daban-daban har yanzu. To an yarda dai duk hoton da yake an yanke wani abu daga jikinsa, to babu laifi in ba yana tsaye ne da kansa ba. To amma idan jikin takarda ne, ko jikin riga ne, ko jikin wata atamfa ne, ba komi. Amma ba a so a sa hoton mutum a masallaci, an hana wannan. Ko na takardar ba a mannawa a masallaci, hoton mutum ba a mannawa a masallaci. Amma an yarda zauren da yake da hotuna sai kai sallah, ba hana ba, ba sai an ciccire dukkan hoton tukun kai sallah a zauren ba. Haka in soro da hotuna na mutane, ba ce zuci an kawo da hotunan tukun kai sallah ba. Haka ofis, haka rumfa, haka ko ina. Amma domin sallah ce ta zo ta tadda wannan hoton a wurin da hoton yake, ba hoton ne je inda sallah take aka sa shi a wurin ba. Saboda haka an hana sa hoto a masallaci na mutum, amma wurin da yake da hoto ba hana a yi sallah a wurin ba. Saboda Annabi ya ce, "Ju'ilal liyal ardu kulluha masjidan", duk duniya gabaki ɗaya ni masallaci ne a wurina. Allah ya maida duk duniya masallaci gare ni, sai dai wurin da aka keɓance kamar wurin najasa, kamar sama da Ka'aba, kamar juji, kamar wurin wanka, sai dai waɗannan irin wurare. To a mai da hankali irin majzuban mutane nan da suke sa hotunan mutane a masallaci, to ba yadda ba, ba a sa hoton mutum a masallaci. Amma Qur'ani ana iya sawa. Ko agogo ne, in dai akwai hoton mutum a jikin agogon, to a cire wannan agogon a sa wani agogon da ba hoton mutum, in dai masallaci ne. Yadda hoto yake kenan. Wa alanna lahul hadid an i'mal sabiqatin wa qaddir fi sard wa amalu saliha inni bima ta'maluna basir. To ashe kenan ku aikata kyawawan ayyuka, inni ni basirun bima ta'maluna, ina ganin abin da kuke aikatawa. Ashe amfanin a hore wa shaidanu su yi mutane ayyuka, su su yi muku ayyukan duniya, ku kuma ku yi wa Allah aikin ibada kenan. To ya ce i'malu, bayan wannan duka i'malu salihan, ku ku aikata aiki mai kyau. In shaidanun kafurai sun maka gini, sun maka mota, sun maka kwalta, sun maka lantarki, sun maka komai, duk abin da ka ambata kafirin ne suka yi aka sa wajen su. To ma'anansa kai kuma ka kula da Allah, shi ya zama bawanka, kai ka zama bawan Allah. In ciwo ne ka kai likita, likitan ma su kafirin ne suka koya mana aikin likita. Ko menene dai su su tsaya su yi mana aiki, mu ko mu tsaya wajen Allah. Ko ba zai hana mu mu koyi ayyukan su kafiran ba, mu tsaya mu ma mu koyi ayyukan su. Domin idan mutum bai yi boko ba, zamanin yanzu nanata, a zamanin yanzu yin boko dole ne, wajibi ne akan jama'ar musulmi. Kamar yadda haddace Qur'ani dole ne, wajibi ne akan jama'ar musulmi. Kamar yadda samun malami wanda zai riƙa yin bayanin abin da Allah ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, wajibi ne akan jama'ar musulmi. To yin boko ma yanzu dole ne, domin in ba yi bokon ba, ba za a iya tafiya lafiya da addini da mutunci ba. Kuna ganin dai yadda mutane suka sa musulunci a gaba sai sun karya, amma tare da suna jin tsoron waɗansu musulmin da suke sun san wani abu na boko wanda yake watakila ya fi nasu, suke neman su kakkarya musulmin gabaki ɗaya.
Abin haushi kaga musulmi kafirai sun saye shi, sun tura shi, bayi da wani aiki sai zagin waliyai, sai zagin malamai, sai zagin musulunci. Addinin nan fa yadda yake, an taɓa tambayan Ahmadu ibn Hanbal, aka ce masa yanzu in mutum ya haddace hadisi kamar misalin ko 60,000 ko 70,000 ya isa ya zauna ya ce a zo a yi karatu ga malami? Ya ce a'a tukuna. To da mutum ya haddace hadisi kamar 100,000 fa, ya isa ya zauna a zo a yi karatu ga malami? Ya ce a'a tukuna. 200,000 fa? Ce tukuna. 300,000 ce yau, wato wannan kan ya isa ya zama malami a ce a zo a yi karatu. A ra'ayinsa fa kenan, tun da yake shi muhaddisin da ba taɓa yin irinsa ba ne cikin masu mazhaba. Domin Ahmadu ibn Hanbal tsakanin hadisi sahihi da hasani da da'ifi da maudu'i sai da ya haddace hadisi fiye da miliyan guda. Amma Imam Abu Hanifa abin da ya haddace bai fi 70,000 ba. Imam Malik abin da ya haddace bai fi 100,000 ba. Imam Shafi abin da ya haddace bai fi 300,000 ba. Kaga yadda Buhari ya wallafa littafin nan nasa wanda duk duniya bayan littafin Allah Alƙur'ani babu littafin da musulmi Ahlus Sunna suka yi itirafi a kansa kamar Buhari. Ka san yadda Buhari ya sha wahala kuwa? Sai da ya nemi malami daban-daban daban-daban yana karatu a wurinsa, sai da ya samu malami 1080 abin da ya lissafa. Ya haddace hadisai da yawa. A cikin hadisan da ya haddace ne aka roƙe shi ya tsamo kaɗan wanda ya tabbatar ko tare da rantsuwa wannan hadisan da suke wannan duk sahihai ne. Sai ya yi alkawari, sai ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, yake rubuta hadisi a cikin wannan hadisan Buharin da aka samu na yanzu wanda yake hannun mu ɗin. Sai da ya shekara 16 kamun ya tace wannan hadisin da yake hannunmu yanzu. Kun san Ibn Hajar al-Asqalani abun da yayi shi kuma da ya ce zai wa littafin sharhi, domin an yi wa Buhari sharhi daban-daban ya kai 82. Shi Ibn Hajar mai Fathul Bari wanda aka ce babu kamarsa duk cikin sharhin Buhari, ka san wahalar da ya sha, sai da ya shekara shekara 4 yana yin muƙaddiman littafin tukuna, wato mabuɗin littafin shekara 4. Da ya shiga zai sharhi sai da ya shekara 25, kaga shekara 31 babu kenan, yayi sharhin wannan Buhari ɗin nan. Ya samo dukkan hadisan da za su irin inda aka yi ɗan suka, domin an yi ɗan suka. Daraqutni ya ce an ce hadisin Buhari da Muslim dukkan su sahihai ne, yace ina da ja, akwai hadisi 110 kaza a cikin su wanda ba haka suke ba. Ibn Hajar ya shiga ciki yayi ta nema masa mafita. To jama'a, ka samu wai jahili wanda Qur'anin nan ma bai haddace ba, shine farkon abin ilimin duniya. Mutan da fa in za a faɗi malami ba sai an haddace Qur'ani fa tukuna ake so maganar hadisin nan. Sannan a samu irin Ibn Shahin Umar, sai da ya rubuta tafsiri mai juzu'i 300,000, ya rubuta hadisi har yanzu mai juzu'i wajen 1000 ɗin da wani abu. Shi musuluncin nan ba kayan wasa ba ne. Kaga yaro ko wani tsohon jahili bai haddace Qur'ani ba, in ka tambaye shi hadisin ka haddace dubu nawa, bai haddace ba, amma shine zai zagi malami ya soki waliyai, bai karanta komai ba sai dan abin da yara suke somawa da shi. Duk mutumin da ba haddace Qur'ani ba, ai tukuna mazomi ne, mazomin karatu yake. In bai haddace hadisi ba to ya sallama malamai, duk abin da suka faɗa ce Allahu alam, ni ban sani, ku tambayi malamai. Jiya wani mutum yana faɗa mini a cikin DITV, wai raina ranmu yakan ɓaci in kana ce kai ba malami ba ne. Ce wallahi ni ba malami ba ne, sai dai an rasa malamai. Wai yana raina yakan ɓaci in kace kai ba malami, ce wallahi ni ba malami ba ne, sai dai an rasa malamai. Don irin mu na san na haddace Qur'ani, alhamdulillah na haddace Qur'ani, har masanan Qur'ani sun ce mini gangaran, na san wannan. Amma in an haddace Qur'ani shikenan an zama malami ya isa? Dole sai an san hadisai, dole sai an san hukunce hukuncen sahabbai, dole sai an san jayayyan malamai masu ijtihadi tukuna a zama malamai. Kaji an ce fa sai mutum ya haddace hadisi 300,000 a ra'ayin Ibn Hanbal tukuna ya zama malami.
To su a cikin masu maganganun nan zaka ga mutum ya haddace hadisi 10,000 ma, balle 20,000, balle 100,000. Kawai jahili baki, baka haddace Qur'ani ba, baka haddace hadisi ko 20,000 ba. Wai zaka zagi wale su Shehu Tijjani, su da Abdulkadir, su Shehu Dan Hodo. Wannan a fili ne dujjalawa ne masu sukan addini. Wala duk mai sukan Shehu Dan Fodiyo ya ce masa kafiri ko Sidi Abdulkadir ko Shehu, wallahi ba dujjali ne, ba musulmin kirki ba ne. Me ka karanta? Me ka karanta har ka kai nasu? Ga mu ƴan ƙananan nan, in mun haɗa ka da yaran mu sai ka yi gumi. Balle manyan mu, balle Shehu Ibrahim, balle Shehu Tijjani. Haba jama'a, ya za mai da addini kayan wasa? Yanzu irin abubuwan da ake kawowa na boko na ƙasashen wajen nan, mu ba mu da ƴan boko ne a garin nan? Za su iya yi mana? Don me ilimin su bai kai ba, kuma sai ce ƙarya ne, bai yiwuwa. Don Allah daina wulakantar da addini. Jahilai, ƴaƴan jahilai kawai, ba su haddace Qur'ani ba, ba su haddace hadisi ba, ba abin da suka karanta sai ƙananan littafi na zagin waliyai na siyasan ƙasar waje, shi kai su karanta, suna soke mana addinin mu da gangan. Don Allah a canja wannan, don Allah canja wannan, a daina sukan addini. Duk wanda ya zagi waliyi ya kafirta musulmi, bai san addini ba. Animal sabiqati, annabin nan mai yawan darajoji wanda Allah ke fifita ka dukkan halitta, je ka an hore wa Annabi Sulaimanu shedanu da aljannu da iska da menene, amma duk haka annabin ku ya fi wannan. Shi ko babban mu'jizar annabi Alqur'ani da manyan sallallahu alaihi wasallam. Faqaddir fi sart wa amalu saliha inni ma ta'mal basir wa li Sulaiman ar-rih guduwa shahrun wa rawa shahr wa arsalna ila al-qidr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih wa man yazin minhu an amrina nuzikhu min azabi as-sa'ir ya'maluna lahu ma sha min mahariba, min mahariba, manya manyan gine-gine, wa tamasila da hotanni, wato mutum mutumi iri iri. Sukan kera wa Annabi Sulaimanu hoton mutum mutumi na zakoki guda biyu a kusa da kujerarsa, su masa mutum mutumi na mikiya guda biyu a sama. Amma shi da yake akwai mu'jiza, in ya tashi zakokin sukan motsa kamar suna da rai, mikiyoyi ma sukan motsa kamar suna da rai, duk da yana suna yi masa wannan. Wajifanin, suna kera masa manya-manya akosa na abincin na abin da mutane za su riƙa cin abinci a ciki. Kal jawabi, wato akozan ba fa irin akozan da ka sani, manya-manyan akoza ne, kamar ma ka ce ko wani bingi ne ko wata rijiya ce akozan. Wa qudurin rasiyatin, sukan kera masa manya-manyan tukwane masu kafahuwa wanda ba a dora su akan murhu, a suna da kafahuwa, manya-manyan tukwane, duk aljanu suke kera masa waɗannan abubuwa. Imalu ala Dawuda shukra, ku dai Dawudu da mutanen Dawudu da Annabi Dawud da Sulaimanu, ku yi aikin godiya wa Allah na ibada, ayyukan duniya kan an fore muku, aljannu da shaidanu suna yi muku. Wa qalilun min ibadi shakur, ko da yake masu godiya a cikin bayina qalilun kaɗan ne.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تاكل من ساته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. A lokacin da suke aiki su aljannu tare da mutane, to mutane suna jin shakkar aljannu, suna ce aljannu ko sun san gaibu ne. To ana nan, ana nan, lokacin da kwanan Annabi Sulaimanu ya ƙare, ana gini ne ba ƙare gini ba, ginin Kudus, ana ginin masallacin Kudus ba ƙare ba, gashi kuma kwanansa ya ƙare. To baya so ya nuna mutane, ba a so nuna mutane ya mutu, balle aljanun su daina aiki. To shikenan yana tsaye ya tokare sandansa, amma ya riga ya mutu shi Annabi Sulaimanu. Shikenan falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mauti illa dabbatul ardi takulu min sata.
Babu abin da ya gwada wa aljannu Annabi Sulaimanu ba shi da rai sai gara. Gara ce ta cinye sandansa, da sandan ta faɗi shi ma sai ya kwanta, aka gane ashe ba shi da rai, sannan aljanu suka daina aiki. Ashe kenan aljannu ba san gaibu ba, da sun san gaibu da tun ran da ya mutu za su ce ai ya mutu ku daina aiki, ya mutu ku daina aiki, amma yana tsaye suna aiki, yana tsaye suna aiki, suna tsammani yana tsaye yana da rai. Falamma tabayyana jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ai da aljannu sun san gaibu bayan Annabi Sulaimanu ya rasu, ai ba za su zauna cikin wannan azaba na hidima mai wulakanci ba, tunda wanda aka hore musu shi din ya riga ya rasu, to aikin me za su yi bayan ya rasu? To ban sani ba, yana tsaye suna tsammani yana da rai. Sun nuna fa can, sun nuna fa, sun nuna, to karanta dai mana.
A cewa ya kai wai an ji wani ya sa kayan soja ya shiga masallaci a sabon tasha, an kama shi wani musulmi su ƙwace wani masallaci.
Ai ban sani ba.
Wai ɗan ana so ne mu tura mutum wai je duwa shara a wajen.
Shi abubuwan da suke faruwa a ƙasan nan abubuwa ne masu ban mamaki. Wato waɗansu mutane in wannan irin rigima ta tashi, waɗansu abin da suke so kenan, waɗansu dama ɓarayi ne, wasu ƴan fashi da makami ne, wasu kuma masu haushin siyasa ne, wasu kuma masu neman ɗiban kayan mutane. A jiya ɗin wani inyamuri ya ɗauko fasinja, da ya zo road block inda ake tsare mutanen, sai suka kashe inyamurin, suka saukar da mutumin, suka gudu da motar. Kaga wannan ƴan fashi da makami ne, dama suna neman da za su yi fashi ne. To wannan abubuwa suna shigowa, sai dai mu yi ta roƙon Allah, Allah ya sauke mana. Amma lallai gwamnatin tarayya ta yi adalci wa musulmi. Abinda take musulmi ɗin nan ne suka kule, suka rasa yadda za su yi, sun samu ɗan abu kaɗan sai ce za su yi wani abu. Ya kamata gwamnatin tarayya ta yi adalci, musulmin ma ta mai da su kaman ƴan ƙasa, ƴan Najeriya, ba kaman danginta kaɗai ko kiristoci kaɗai ba.
Sai kwamitin masallacin Juma'a na sabon tasha. Suka yi musu kira, akwai mutane musulmai suna shiga masallacin Juma'a suna musu noma. Don Allah ka yi musu kira su daina musu wannan noma masallaci.
To su daina. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Za mu tuna mutanen Asabar mai zuwa dai za mu ɗaura karatun mu a filin da aka saba din. Asabar mai zuwa za mu ɗaura karatun mu a filin da aka saba a lokacin da aka saba. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kwantar da dukkan fitinu, albarka ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kwantar da dukkan fitinu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Allah ji kanmu, ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Masu taimakon addini Allah ya taimake su, masu ƙarfa addini Allah ya karfafe su. Duk ƙarfin da yake musulunci barazana Allah ya karya ƙarfin, duk ƙarfin da yake musulunci barazana Allah ya karya ƙarfin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji ga musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bukatun mu da muka tuna da wanda mun tuna ba Allah ya biya mana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.